Wasu al'ummar karamar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna sun bayyana damuwa akan yadda suka fara fuskantar sabbin hare-haren 'yan bindiga, duk kuwa da yarjejeniyar sulhun da aka kulla tsakaninsu da 'yan bindigar. Jama'ar yankin Dawakin Basa sun ce cikin mako 2 'yan bindigar sun kai musu hari har sau biyu, inda suka kashe mutane da dama da kuma garkuwa da wasu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Watanni 4 kenan da kulle yarjejeniyar sulhu tsakanin hukumomin jihar Kaduna a ɓangare guda da kuma 'yan bindiga da suka daɗe suna addabar jama'ar yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar a ɗaya ɓangaren. Wannan mataki dai ya share fagen samun zaman lafiya a yankin, inda jama'a suka riƙa fitowa suna bayyana farin ciki da murna game da kwanciyar hankali da suka samu. Kwatsam kuma sai ga wasu jama'ar yankin na korafi akan abin da suka kira sabon salon yunkurin 'yan bindigar na ci gaba da kai masa hare-hare a wasu sassa na Birnin Gwarin. Wani mazaunin yankin Dawakin Basa ya shaidawa BBC abin da ya faru.
Ƙauyakun Ganin Gari da unguwan Galadima da unguwan Wakili. Muna cikin biki fa, kawai kwatsam sai ga inda mutane sun zo suka far mana, suka kwashe mana shanu, sannan suka kashe mutum ɗaya. Bayan sati 2 da daddare ranar Asabar muna biki, in faɗa masu ga wani ya zo da gudu ya ce an anshe mashi mashin fa. Muka ce lafiya? Kawai sai ga wasu yaran mu matasa suka ce wa zai zo an mashin? Kawai suka yi goyo su uku, su za su fita da gudu kenan. Kawai ashe suna kusa da mutanen nan fa. Kawai suka kama harbe su, aka yi gawaki guda uku aka yi nan take. Mun kuma ɗauki gawawakin nan mun je sakatariya da shi. A ƙarshe ma aka zo aka fara dukan mutanen mu, wai za mu ƙona sakatariya na Birnin Gwari. A sai ga sojoji. A ƙarshe suka ce to sun fahimci ma ba ƙona sakatariya muka zo ba, mun zo mu faɗa ƙorafin mu ne, dole ne mu faɗa ma hukuma da ba mu da abin yi.
Jama'ar yankin Dawakin Basa da aka fara samun wannan matsala ta kai hare-haren 'yan bindiga bayan ƙulla yarjejeniyar sulhun dai sun ce hankalinsu ba kwance yake ba saboda mummunan albishir da maharan suka bar su da shi.
Akwai bayan ma da suka ce za su dawo, sun za su je su har wajajen loko. Dama wannan ma inda suka zo din, ai mun an ji an yi rahoto, aka ce za su zo za su dawo, gashi kuma sun dawo. Muna roƙo, tunda aka ce an yi wannan sasancin, ba za mu ɗauki mataki da kanmu ba, amma da lallai akwai matsala fa, akwai matsala. Muna ta tsoron matasan mu kai tanzara da su ɗauki mataki. Muna bakin ƙoƙarin mu wajen hana wasu.
Dr. Isa Muhammad shine shugaban ƙungiyar ci gaban yankin Birnin Gwari.
Matsala ce da ta shafi wato kan iyaka tsakanin Birnin Gwari da jihar Niger. Amma wannan ba shi ke nufin cewa sulhun da aka yi na tsawon watanni 4 da kuma al'umma suna jin daɗin shi ya samu matsala ko ya ruguje ba. Na san cewa an yi magana da shugabanni a yankin Niger da Birnin Gwari ɗin da su kansu jagororin 'yan bindigan na waɗanda suka tuba suka aje makamai. Ana magana da su kuma suna ba da haɗin kai wajen ganin cewa sun ci gaba da taimaka wajen daƙile aukuwar ire-iren waɗannan abubuwa da ka iya faruwa.
Na dai yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren gwamnatin jihar Kaduna da kuma 'yan sandan jihar, amma ba su amsa kiran da na yi masu ba. Ita dai gwamnatin jihar Kaduna ta sha fitowa tana kare matakin nata na yin sulhu da 'yan bindiga, inda gwamna Uba Sani ke cewa ya gamsu a wannan karan sulhun zai cimma nasara. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.